Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin sabon bidiyon mu na yau za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku iya ɓoye kanku a cikin WhatsApp ɗinku, bi ma'ana ku rufe kanku a daina ganin ku a online, da ma wasu tsarabe-tsaraben da WhatsApp ya zo da su. Insha Allahu a cikin wannan darasin namu za mu nuna muku waɗannan hanyoyi guda biyu zuwa uku. Zaka ga wani lokaci wani ya yi typing na name ya turo ma ko kuma ya ɗan rubuto ma wani abu a cikin WhatsApp. To zai iya yiwuwa ka shiga ka karanta ko kuma baka shiga ba, da zarar ka buɗe data sai ga a wane fa bai buɗe min abin da na turo mai ba kuma na gan shi online. To insha Allahu za mu nuna muku yadda za ku rufe kanku a online ɗin ma a daina ganin ku, sai in kun ga damar buɗewa. Ko da kun buɗe ya duba ya ga ba ku online, zai ce kun buɗe amma ba ku online, ba ku ba shi amsa ba. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, zaka ga wata alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin yan uwa da abokanan arziki su amfana. Mun gode. Zaka zo ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Da zarar ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka, sai ka jira shi ya buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, sai ka zo ga wasu 'yan abubuwa nan ƙwaya uku a gefen hannunmu na dama, sai mu danna su. Bayan ka danna, ga inda aka rubuta GB settings, sai ka danna akan GB settings ɗin. Bayan ka danna, ga inda aka rubuta privacy and security, sai ka danna akai. Bayan ka danna, zai kawo ka wannan fuskar. A nan kun ga ya ce mana privacy, to a nan ya ce mana hide online status. Idan kana so a ringa ganin ka a online a duk lokacin da ka buɗe datar ka, sai ka bar shi a haka, za a ringa ganin ka online. Idan kuma baka so a ganka online, sai ka danna wannan abun. Kaga ya zama on kenan. To kowane ne yanzu ba zai ganka online ba sai dai idan ka kulle. Duk wata hanya da zai bi ba zai taɓa ganin ka a online ba sai idan ka kulle shi kamar haka, shi ne za a ganka online. Amma in dai ka buɗe shi kamar haka, to ba za a ganka online ba, ko ka hau ko baka hau ba dai ba za a ganka online ba. Sannan abu na biyu, za ka zo inda aka rubuta contacts ɗin nan, change privacy setting. Shi kuma abin da ake nufi a nan, akwai lokacin da contacts ɗinka waɗanda kake chatting da su, za ka zo ka ringa typing, bi ma'ana kana online za ka yi typing, kana fara typing za a ringa nuna musu cewar kana typing ɗin nan, so za ka turo musu da saƙo ne su ɗan jira. So sai ka zo, idan baka so su ga wannan typing ɗin da kake yi, sai ka danna ga wani ɗan alamar good nan ya hau akan type. Sai kuma recording. Shi ma recording idan kana yi, za a ringa sanar da su cewar shin wane fa yana yin recording, ku jira zai turo muku da sako, sai ka zo ka danna akai. Kaga yanzu ka riga ka rufe, ba za a ga typing ɗinka ba, ba za a ga recording ɗinka ba, sai ka danna OK. Bayan ka danna OK, sai ka zo na ukun a nan, group. Gashi nan an rubuta groups. Duk wani group da kake ciki, shi ma idan za ka yi typing ko za ka yi recording, shi ma ba za a gani ba, sai ka zo ka danna waɗannan good ɗin kamar haka. Ka rufe typing, ka rufe recording a cikin group. Yanzu ka rufe a cikin contacts, ka rufe a cikin group kenan. To waɗannan hanyoyin idan ka bi su ka saita su kamar yadda muka nuna muku, insha Allahu duk waɗannan abubuwan da muka yi bayani a kai ba za a ringa ganin ka ba sai idan kai ne ka so ka cire. Wannan shine ƙarshen darasin namu, da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon namu. Idan wannan bidiyon namu ya burge ku, ku danna mana like, ku danna mana share domin yan uwa da abokanan arziki su amfana da wannan bidiyo namu. Kada dai ku manta da comment. Mun gode.